شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu mai albarka na Maraba da Ramadan, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabishin mai albarka na Alwisal ɓangaren Hausa. Idan ba manta ba, a zamanmu na ƙarshe mun tsaya ne akan bayani dangane da falala na wannan wata na Ramadan. Yaya musulmi ya kamata ya karɓi wannan falala da Allah maɗaukin sarki ya yi, da kuma ya kamata mu yi masa maraba da wannan wata mai albarka mai kuma alkhairi. Hadisi ya tabbata sahihi ingantacce a riwayar Imam Bukhari da Muslim. Abu Huraira yana faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa: idza jaa ramadanu futtihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nari wa suffidat shayatin. Idan Ramadan ya zo, watan Ramadan idan ya shigo, Allah madaukakin sarki yana sa a buɗe ƙofofin aljanna. Alƙur'ani ya yi bayani cewa aljanna tana da ƙofofi ba ɗaya ba, daban-daban daban-daban daban, ƙofofi takwas, kamar yadda ya zo a wani wurin. Allah zai ce a buɗe waɗannan ƙofofin gabaki ɗayansu. Me manufar buɗe ƙofofin? Futtihat abwabul janna. An buɗe ne don saboda bayi su yi aiki don su samu shiga ba tare da sun sha wahala ba, kawai su wuce su shiga. Babu watan da Allah maɗaukin sarki yake yin wannan baiwa da wannan falala in ba watan Ramadana ba. Duk lokacin da mutum ya zo ya buɗe maka ƙofa, ai yana cewa bismillah ka shigo ne. To kamar yayin da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara shigowa watan Ramadan, zai sa mala'iku su buɗe ƙofofin aljanna. Kinaya ne na cewa bayan Allah ku zo ku shiga. Bayan wannan sai ce wa ghulliqat abwabun nar, sai kuma a rufe ƙofofin wuta ga baki ɗaya. Ita ma wuta tana da ƙofofi, ƙofa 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 daban-daban. Kamar yadda ya zo a riwaya, za a yi wani lokacin da za a ji wuta mutane an daɗe waɗanda suka shiga musulmi masu saɓo, an yi musu azabar da za a yi musu, an ɗebe su an mai da su gidajen aljanna, ya zamanto inda suka zauna ba kowa, sai dai a ji iska tana kaɗa ƙofofin wutar jahannama garam garam garam. Ashe wannan yana nuna akwai ƙofofi. To ƙofofin na jahannaman Allah zai ce da mala'iku ku rufe, saboda baya so a shiga, kuma ba wata ne na yin aikin shiga wuta ba. Abu na uku ya ce wa suffidati shayatin. Saffada yusaffid, ana nufin wato arrabtu wal habsu, a ɗaure shaidanun. A nan gurin ba duka shaidanu ake nufi ba, maradatu shayatin, kamar yadda malamai suka sharhi suke bayani, ma'ana shaidanu masu taurin kai, shaidanu masu girman kai, shaidanu masu tsiya. Amma ai ana samun ƙananan shaidanu, kuma wani abu yana iya shafar mutum na shaidan, kamar yadda wani zai iya gani yaya to za a yi, annabi ya ce an ɗaure shaidanu, alhali kuma mutum shafan aljanna ya same shi a Ramadan. Eh, babu mamaki, ba ana nufin duka shaidanu ba, wani ɓangare nasu masu taurin kai, manya ɗin masu ɓarnar da yawa, su ake ɗaurewa. Jama'a, waɗannan abubuwa guda uku da aka faɗa duka sun shafi wannan wata ne mai alfarma, watan Ramadan. Ashe lalle wannan watan ya cancanta da ni da kai mu yi kimtsi, mu yi shiri na musamman, ya za mu ci moriyarsa, ya za mu dace da amfanuwa da wannan wata ɗin. Menene manufar buɗe ƙofofin aljanna? Malamai suka ce wannan kinaya ne na wato yawaita ayyuka na alheri. Ana so a Ramadan a yawaita ayyukan alkhairi, kuma targhibun ne lil amilin, Kwadaitarwa ne ga masu aiki su yawaita aiki, don ga ƙofar aljannan ma an buɗe, shiga kawai ake so a yi. Ana rufe ƙofofin wuta don a nuna wa masu saɓo a samu taklilul ma'asi, a karanta saɓon Allah a watan Ramadana. Kenan shiri ko maraba da za mu yi wannan wata mai albarka shine mai barna ya taƙaita, ya karanta saɓon Ubangiji. Duk da cewa a ko'ina ba a son saɓon Allah, amma a Ramadana akwai nauyi ƙwarai da gaske a ce ana azumi mutum yana saba Ubangiji, wanda ƙofofin wutar ma Allah ya rufe su, shaidanun ma Allah ya sa a ɗaure su, kuma amma mutum ya zo ya taurare, ya zo yana saba Ubangiji kiru da musu a wannan wata. Kamar yadda abun baƙin ciki a cikin wannan al'ummar, ka samu mutum musulmi mai kalmar shahada, amma wallahi baya azumi. Musulmi baya azumi. Akwai wanda da watan Ramadana yake azumi, yake zina. Akwai wanda a watan Ramadana yake sata. Kam da yawa, nawa nawa ne aka kama a masallaci mutum ya je ya yi satar takalmi? Nawa nawa ne aka kama ɓarawo ya haura gidan mutane a watan Ramadana yana sata? Nawa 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 ne aka kama sun je sun yi fashi a watan Ramadana? Nawa nawa ne aka kama sun je sun yi ta'addanci, sun halaka wani, sun kashe wani, sun kashe wani a watan Ramadan? Ya jama'a, mutane mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Nawa ake samun mashaya? Mutum ana watan Ramadana baya jin kunyar Allah, baya tsoron Ubangiji, yana shaye-shaye. Duk bayan wannan gatan da manzon Allah ya mana, ga a kama mutum ya sha giya, ya yi mankas da giya, yana tangadi, yana rangaji a watan Ramadana. Subhanallah. So ya kamata mu girmama Ubangiji, mu ji kunyar Allah akan wannan ni'ima da wannan gata da ya mana, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Kenan wannan yana nuna mana masu saban Allah su karanta saban Allah, ahlul imani su rungumi wannan wata, su yi ta aiki na ƙwarai don a samu ainihin wato dacewa da rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A wata riwayar daga Abu Huraira, riwayar Imam Ahmad da ashabu sunan, Sheikh Albani Allah ya masa rahama yana bayani yake cewa wannan hadisi sahihi ne, ingantacce. Manzo Allah yana da zaburar da mu akan falalar wannan wata, yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai neman lada, Allah zai gafarta masa abin da ya gabatar na zunubinsa. Allah ya yafe masa duk zunubin da mutum ya aikata. In dai ka yi Ramadana da imani da neman lada, to an yafe ma abin da ka aikata na zunubin ka gaba ki ɗaya. To me ake nema jama'a? Ana kunu ne dan riba. An zo an yi watan Ramadana da kyakkyawan imani da neman lada. Kenan anan abin da ake da buƙata da ni da kai shine mu kyautata niyyar azumtan wannan wata da niyyar cewa idan mun yi muna son Allah ya ba mu lada ne. Kada mutum ya yi azumin watan Ramadana dan al'ada, dan gargajiya, dan a garinsu ana yi shi yasa yake yi, kada a ce baya yi shi yasa ya yi. Kada mu yi wannan. Kuma mu yi wannan da imani dan tsayuwa ta wannan Ramadan da kuma daina ci da sha da kiyaye kai daga shahawa. In ba da ƙarfin imani ba, ai mutum bai zai yi shi ba. To kaga wanda kuma zai zo ya yi dan mutane su ce ya yi, ko kuma yana yi ne dan kada a ce bai yi ba, to wannan kaga bai yi dan imani da kuma neman lada ba. Wannan yayi ne dan biyan buƙatarsa ta ya kuɓuta daga hannun mutane. So min sharti qabul sawm Ramadan, yana daga cikin sharaɗin karɓan azumin watan Ramadana shine mutum ya yi shi imanan, ka yadda Allah ne ce a yi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka, ya aikata, kuma ya zaburar a yi, wahtisaban, kuma ka yi don Allah i baka lada, ba wai kana yi ne don al'ada Ana yi, kai ma ka zo kai, kai Bahaushe ne, bari ka zo kai, kai Bafulatani ne, bari ka zo kai, Hausa Fulani suna azumi, bari ka zo kai. To wannan shine zai nuna maka akwai waɗanda idan suka bar inda suke ba su azumi wallahi. Abin baƙin ciki, abin kunya, kaga mutum musulmi ya je wani ko tafiya ko wani yanayi ya kai shi wani wuri, wallahi azumin ma bai yi ba kwata-kwata. Amma in yana garinsu yana yi, idan yana garinsu musulmi, in ya bar garinsu kuma kafiri ko kafir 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 kafiri kafirci. Wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Sannan wani albishir ne ga masu yin azumi cewa ana samun kankarar zunubi. Malamai suka ce ashe idan mutum ya azumin watan Ramadana, ashe Allah ya yafe mai zunubinsa gaba ɗaya. Albishirin ku masu azumi, alherin Allah ya sauka gare ku masu azumi, wanda kuka yi don Allah, kuke neman lada a wajen Allah. Mutum zai fita an yafe mai zunubinsa. Sai dai zunubin ana nufin a nan ƙananan zunubai, banda alkaba'ir. Malamai suka ce duk lokacin da aka ce an yafe wa wani zunubin shi saboda ya aikata kaza, ana nufin ƙananan zunubai banda manya-manya kaba'iran zunubai irin su shirka, irin su ƙarya, waɗannan sai an tuba. Amma ƙanana ko baka tuba ba, da yin azumin kawai ka samu wannan kankaran zunubi. Allah ya azurta mu da samun nasara da dacewa. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk a cikin falalar wannan wata mai alfarma, watan alheri, manzo Allah yana faɗa, riwayar Imam Muslim, kamar yadda Abu Huraira din da har yanzu ya rawaito, manzo Allah ce as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al jumu'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. As-salawatul khams, salloli guda biyar, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, wannan su ne as-salawatul khams da Allah ce hafizu ala salawati was-salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, as-salawat jam'i ne as-sala, ku kiyaye salloli, was-salatil wusta da sallar tsakiya. Salatul wusta, hadithin Bukhari, manzo Allah ce hiya salatul asr, mala Allahu quburahum wa buyutahum nara shagaluna an salatil wusta wa hiya salatul asr. Allah ya cika kaburrukansu da cikinsu da wuta ko da gidajensu da wuta, sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya, ita ce sallar la'asar. Hadisi sahihi. Allah ya ce ku kiyaye salloli duka, ku kiyaye sallar la'asar. Kaga a nan gurin Ubangiji ya mana magana akan muhimmancin sallah. To kuma muhimmancin sallah yana tabbata, hakikanin tabbata, musamman a watan Ramadan. A nan kuma nake so in ja hankalin mutane da za ga mutum yana a Ramadan amma baya sallah, yana Ramadan baya sallah. Jama'a, ya kamata mu kula cewa a cikin rukunan musulunci ma ai sai da aka fara ambatan sallah aka ambaci Ramadan, kuma tare suke tafiya da juna. Bai kamata mutum ya Ramadan kuma baya sallah ba. To ku kiyaye salloli. To Annabi ya ce wanda ya tsare sallolin nan guda biyar ga baki ɗaya, wal jumu'atu ila al jumu'a, sai da ƙarfafa zance ce daga juma'a zuwa juma'a. Ma'ana sallar juma'a ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa hadisi sahihi cewa duk mutumin da ya tsallake juma'a guda uku to ana masa shaidar munafiki ne shi. Alamar mai barin juma'a wannan mutum munafiki ne. To kaga an ce mu kula juma'a. Wannan hadisin ana fa magana ne, so ake magana akan Ramadan, amma ka duba da ake ambatan juma'a. Ya kamata masu azumi ko mai azumi a gan shi ya je masallacin juma'a da wuri. Ka yi shirin ya za ka rinka zuwa juma'a da wuri. Na'am, a sauran watanni ma ba Ramadan ba ana da buƙatar ka je juma'a da wuri. Wa Ramadan ila Ramadan, sannan daga wannan Ramadan zuwa wannan Ramadan, tsakanin Ramadan da abin da ke tsakani, abin da ke tsakani, mukaffiratun lima bainahunna. Sallar biyar ɗin nan tsakanin azhar la'asar, tsakanin zunubin da ka aikata, magariba isha'i zunubin da ka aikata, la'asar magariba zunubin da ka aikata, isha'i asuba zunubin da ka aikata, wal jumu'atu ila al jumu'a, Daga ranar Juma'a duk zunubin da ka yi, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, har zuwa Juma'a, wannan zunubin gaba ɗaya. Wa Ramadan ila Ramadan, daga wannan Ramadan zuwa wannan Ramadan, shekara guda ɗin nan, watannin da suke ciki, duk zunubin da ka aikata, mukaffiratun lima bainahunna. Waɗannan ayyuka, waɗannan ibada da aka faɗa, salloli biyar, sallar Juma'a ɗin nan da kuma azumin Ramadan, suna kankare abin da ke tsakaninsu. Amma idajtunibatil kaba'ir, in an nisanci manya-manyan zunubi, su ne wadda na yi bayani a baya. Ashe ana samun kankarar zunubi idan an yi azumin watan Ramadan, ya ku uwana, da yafiyar zunubi yayin da mutum ya nisanci kaba'iran zunubi. Shirka ne, tsafi ne, sihiri ne, kisan kai ne, ƙarya ne, cin riba ne, duka waɗannan suna cikin manya-manyan zunubai da su kafirci duka. Sai an ɗaga hannu an ce astaghfirullah, astaghfirullah, ka yi tuba na hakika, sannan Allah ya yafe maka. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake bayani shi ma duk a falalar watan Ramadana mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa utiyat ummati khamsu khisalin fi Ramadan lam tu'tahunna ummatun min al-umami qablaha. Akwai wasu abubuwa da aka ba wa al'ummata a cikin watan Ramadan. Wannan al'ummata kaɗai aka ware aka bata a cikin watan Ramadana, ba a ba wa sauran al'ummomi ba. Na farko akwai khalufu famis sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Ƙanshin, wato ko in ce bashi ko warin bakin mai azumi, shi a wajensa na kusa da shi yana jin warin, amma fa huwa atyabu inda Allah min rihil misk. A wajen Allah ya fi turaren miski. Wannan ƙanshi ya fi turaren miski ƙanshi. Wannan al'umma Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama aka bawa. Kun ga ashe wannan falala ce. Kuma wannan warin baki ba yana zuwa ne saboda dattin baki ba, da ya kamata mu fahimta. Warin baki da yake bayyana yayin da ake azumi ba datti na baki yake kawo shi ba. A'a, komai yadda mutum ya wanke baki, komai yadda mutum yake brush, yake sa makilin, dole bakinsa zai yi wannan, saboda daga cikin uwar hanji warin yake fitowa. Hanjin ne babu komai, babu abinci, so iska idan ta buga cikin hanjin, sai wannan iska sai ta fito ta bakin mutum, to shine ake jin wannan. To wari ne ake ji mu anan, amma a wajen Allah ya fi turaren miski kamshi. Allahu akbar. Ashe albishirin mutumin da bakinsa ya wari saboda azumi. Taban kuma ba goyon baya ake yi da kuma zaburar da mutum ya zauna ya bar bakinsa gaje-gaje da azumin watan Ramadana baya wankewa ba. An samu wani yayi mummunan fahimta wannan hadisi, ce ai tunda Annabi ya ce la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk, ya ce to ba mu ba brush, ba mu ba makilin, ba mu ba asuwaki da watan Ramadana, ya bar bakinsa daba daba, gaje gaje, kaca kaca. Saboda me? Saboda wai bakinsa ya wari ya samu kanshi a wajen Allah. Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Yasa ya tabbata Annabi yana yin asuwaki yana cikin Ramadan, sahabbai suna asuwaki suna cikin Ramadan. So kai ma ka ci gaba da wanke bakinka kamar yadda aka saba, amma kada ka tsammanci wannan wari wani illa ne a tattare da kai, abin yabo ne. Wannan khususiya ce aka keɓance al'umma manzon Allah aka bata wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tustaghfaru ko tastaghfiru lahumul mala'ika hatta yafturu. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku suna ta neman musu gafara har sai sun sha ruwa. Duk lokacin da mutum yake azumi, to ana ta neman mai gafara. Mala'iku suna ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka yafe masa, ya Allah ka rangwanta masa, ya Allah ka yi masa afuwa, ya Allah ka yafe mai. Wannan fa ba wai ka daga hannu ka ce Allah ya maka ba, a'a, in dai kawai mujarrad kana yin azumi, to shikenan kawai mala'iku suna ta neman maka gafara a wajen Ubangiji. Ya jama'a, ya subhanallah, akwai wata falala, akwai wani daraja da wuce wannan? Amma yanzu wanda baya azumi ina zai samu wannan? Shi yasa aka ce wanda Allah ya taimake shi ya zama cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alherin Allah ya tabbata gare shi, ya gode wa Allah. Haka za a yi taimaka idan kuma ka zo har zuwa shan ruwa. Shi ma kuma maganar shan ruwa za mu zo kan shi insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma Allah yana zayyana wa bawa aljanna tasa Duk mai azumi Allah yana sa a ta kyara masa aljannarsa, ta kyautata masa aljannarsa. Ya ce ya kusa bayina salihai na ƙwarai su zo su riski wannan gida. Wannan falala ce, wannan daraja ne ya ku jama'a. So idan mun lura har zuwa ƙarshe a dunkule, wannan suna nuna mana mu yi wani shiri na tarban wannan azumi ko na shiga wannan azumi da amfanuwa da shi da ribatarsa, saboda falalar da Allah ya tanadar masa. Baki fa ba zai iya bayanin yawan falala da daraja a cikin watan Ramadan ba. Duk wani malami zai bayani sai dai ya ta yi ya gaji kawai. Duk mai saurare sai dai ya ta saurara. Akwai abin da ba wanda ya san shi sai Allah da ya halicce mu. Akwai abin da ba za a ji shi ba, ba za a gan shi ba, sai an mutu an je an gani. Allah yana karrama masu azumi, babbar ibada ce. Shi yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni ne kuma nake yin sakayya ga shi. Ka duba fa, ya ce nawa ne, wani ikhtisas na musamman, keɓancewa da Ubangiji ya yi da azumi, nawa ne. Kamar yanzu ko a Hausa ne ka ce ku rabu mun da wane, wane fa nawa ne, ku bar mun wane, wane nawa ne. Allah ya ce azumi nawa ne kuma ni ne zan yi sakayya a kan shi. Su yasa malamai suka ce ba wanda ya san ladan azumi in ba Allah ba, ba wanda ya san ladan azumi in ba Allah ba, shi kaɗai ya san me yake bayarwa. Allah ka tashe mu cikin masu azumi, ka shigar da mu ta cikin ƙofar Rayyanu, babun la yadkhuluhu illa as-sa'imun, ƙofar da ba masu shiganta in ba masu azumi ba, ƙofar aljanna. Amma yan uwana musulmi masu saurare na, wajibi ne mu sani cewa shi azumi ɗin nan yana da kuma wasu laduba da ya kamata mu kula da shi. Dan an yi bayani akan falala, an yi bayani akan darajar shi wannan azumi, to yana da kyau kuma mu san ladabbansa da ya kamata mu kula da su don azumin mu ya ƙetare. Manzo Allah ce da yawa yawa akwai masu yin azumi ba abin da suke da shi sai ishirwa kurum. Mutum ya wayi gari ya tashi bayi da komai sai ishirwa. Kaga asara ta kai asara, babu lada ko ɗaya, wal iyazu billah. So wajibi ne cikin kimtsi da ya kamata mu yi mu nisanci duk abin da Allah ya haramta shi na daga maganganu ko na ayyuka, misalin ƙarya, giba, yi da wani, annamimanci, ha'inci, zamba cikin aminci, yaudara, cin amana, cutar maƙoci, sata, luwaɗi, faɗe, tauye mudu, cutar da matar aure ko ita macen ta cutar da miji, almubazzaranci, riya, yin abu ba dan Allah ba kenan. Duk waɗannan abubuwan da suke almuharramat, daman a normal rayuwa yau da gobe ma ana gudansu, to amma ashaddu tahriman, tsanancin haramcin yana daɗa tabbata musamman a cikin watan Ramadan. Ƙarya, manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai daina qawla zur, shaidar zur shine ƙarya din, mutum ya shaida akan abin da bai sani ba, a ɗauke ka ka ba da shaida akan abin da baka da ilimi akai, kuma kana azumi, ko ka buɗe bakinka ka faɗi ƙarya kana azumi. Falaisa lillahi haja, Allah ba yi da buƙatar, subhanallah, Allah ba shi da buƙatar ka daina ci ka daina sha. Ma'ana ka je ka ci gaba da cin abincinka, Allah ya fushi. Ka je ka ci gaba da shan abin shanka, matuƙar ba za ka daina ƙarya ba kana yin azumi. Yasa malamai suka ce a daina ma ɓata lokaci ana dogon jawabi, ba wai shan ruwa ko kusantan mace shine kaɗai yake karya azumi. Ga babban abin da yake karya azumi shine ƙarya da shaidar zur. Wannan hadisin zahiri yake, sahihi ne. Man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu.
Dan ka ƙi ci ka ƙi sha baka daina ƙarya ba, babu amfanin azuminka. Allah ya koyi uwana, wannan hadisi duk lokacin da na ambace shi sai na ji wani irin ras, na duba yadda muke rayuwa, yadda muke da rauni a cikin maganganunmu, yadda muke da rauni. Ka ga mutum magana yau da gobe yanzu sai ya ƙarya nawa, minti 2 minti 3 za a tattauna da shi, ƙarya ba za ta irgu ba a cikin maganarsa. Tafiya akan fa wannan hadisin, duk wanda bai daina wannan ba bai da azumi. So Allah Allah, ya ku yan uwana masu saurare da gani, mu nisanci shaidar zur, mu nisanci ƙarya, wal amala bihi, da aiki da shi. Akwai abin da ba faɗa za ka yi ba, a aikace ne. To Allah ya ce bai da buƙata azuminka. Da yi da mutane shi ma akwai haɗari. Mutum yana azumi yana yi da mutane. Yanzu yadda abin yake faruwa, jira ake kana tashi a zage ka. Da gulma da annamimanci kayan mata ne, amma yanzu wallahi ya zama kayan mazan ma duk ya zama ruwan dare. Kana ɗagawa za su zage ka, kana dawowa za a yi maka dariya, a sake maka fuska, da ka tafi kuma a ci mutuncinka. Wannan wace irin rayuwa ce? Mutane fa aina tadhhabun, ina za mu je? Baka da aminci, baka da amana. So mafi haɗarin wannan shine mutum yana yin azumi. Ta magana alaƙa da mata, ina masu saye da sayarwa, ina masu shaguna a kasuwa, ina masu mu'amala da mata a kasuwancinsu. Wallahi wallahi ku ji tsoron Allah dangane da alaƙa da mata, musamman da azumi. Mutum ya zo saye da sayarwa ko mace ta zo saye da sayarwa a shagonsa ko wurin sana'arsa ko kantinsa yana azumi, baya taka tsantsan, baya kiyayewa. Akwai da yawa masu karya azuminsu a shagonsu. Akwai matan da da yawa suna lalata azuminsu a cikin inda suke saye da sayarwa. Akwai wanda takan kai ga harkar sana'ar tasu yanayin sai sun taɓa mamaci, bal ya billah. Akwai masu ɗaukan abin hawa suna mu'amala da abin hawa, suna goya mata a bayansu. Akwai waɗanda suna da sana'ar da sai sun taɓa jikin mace, subhanallah. Likitoci, ku ji tsoron Allah dangane da mu'amala da mata da mutane, matan mutane da kuke, musamman da watan Ramadan. Mutum yana azumi yana taɓa mace, an yadda akwai larura, amma kai taka tsantsan. Akwai wani da babu buƙatar sai ya taɓa macen, amma wallahi sai ya taɓa ta, baya tunanin saboda yana azumi bari ya taka tsantsan. Ai tafiya mai nisa da abun hawa, mutum ga mace a nan ga mace a nan, yana azumi ya makale yana cikin mata, bai damu ba. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda muke aikata su yau da gobe a mu'amalolinmu, kuma ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Kuma ke ma mace ki ji tsoron Allah, ki tsare mutuncinki, ki tsare darajarki, ki tsare kimarki. Ki sani cewa ba kyamarki ake ba, girmama ki ake. Tunanin yawa yawa daga cikin matanmu gani suke yi lokacin da aka ce ai nesa nesa da su, wai ba a son su. Wani dan uwa ya hau mota, abun hawa ta haya, an haɗa su da mace, ya tashi ya ce a'a, a canja masa wuri. Matan nan ta yi ta hararansa, da ƙarshe da za ta sauka sai da ta zage shi, ta ce abu kaza ka kuna kyamar mata, ba kwa son mata, ba mace ce ta haife ka ba, matarka ba mace ba ne. Irin waɗannan maganganu. Ita a tunaninta saboda jahilci da rashin sanin addini gani take wai kyamata ake yi. Kamar yadda 'yan boko marasa addini suke sawa a aƙidun mata cewa ai ana ƙin ku ne saboda ba a son ku, ba suna nuna musu saboda an girmama su ne an mutunta su ba. So Allah Allah ya jama'a, mu'amala da mata a watan Ramadan, har wajen watan Ramadan ma ina maimaita dan kar wani ya ɗauka cewa a wajen watan Ramadan ne ya halatta duka, amma dai a cikin Ramadan yanzu muke magana, a kiyaye wannan. Kayan kaɗe-kaɗe da kayan kalle-kalle, akwai waɗanda suke amfani da wannan wata wajen jin kiɗa. Mutum ya yi ne yana jin kiɗa, yadda kaga shaiɗan haka yake. Gida kiɗa, mota kiɗa, ofis kiɗa, shago kiɗa, a hanya kiɗa, in ya zauna kiɗa, ko ina kiɗa, waƙa kiɗa, waƙa kiɗa, haram haram. Malamai magabata Allah musu rahama suke cewa duk wanda bai guji jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba, insha Allah ta'ala ranar tashi alƙiyama athar Ya inganta, za a narka ruwan dalma a tsiyaya masa a cikin kunnensa, azabar da za a yi masa kenan. Asar ya zo a cikin Sahih Bukhari cewa wanda yake jin kaɗe-kaɗe ana jiya masa gudun ya mutu yana munafiki. So Allah Allah mu nisanci waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, har waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗen da ake yi da sunan son annabi. Akwai 'yan bege 'yan son annabi, cewa ana son annabi ne, ai ta kiɗa, a ɗebo kayan kiɗa, a daki piano, a buga molo, a buga ganga, duka a matsayin wai ana son annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ba ruwansa da waƙa da kiɗa. Wa ma allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. Allah ya ce ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba, waƙa ba ta dace da annabi ba. Ina masu yi wa annabi waƙa suna kiɗa, bai dace da shi ba. Wannan Ƙur'ani ne yake faɗa. Mawaƙa makiɗa yattabi'uhumul ghawun, tababbu halakakku su suke bin su. Allah ce baka ga ko ina suna kutsawa ba, kuma suna faɗin abin da ba sa aikatawa. So ya mutum zai zo yana azumin watan Ramadana yana jin kiɗa, wai in ka yi masa magana yana ɗauke kewa. Me yasa ba za ka je Alƙur'ani ba? Shaharul Qur'an, watan Alƙur'ani, Ƙur'ani ake so ka rinka ji. So amma abin tausayi za ga mutum kullum kunnensa kiɗa waƙa, kiɗa waƙa, kiɗa waƙa. A nan nake so in jawo hankali ne bayani, wani zai ce a to ai kuma akwai mawaƙa a zamanin annabi wanda suke wa annabi waƙa irin su Hassan bin Thabit. Na'am, waƙar da suke waƙe ake ce da ita, ba waƙa ba, waƙe. Waƙe wannan babu wani abu na zambo ko cin mutuncin wani ko kuma wuce gona da iri ko kiɗa a ciki, babu. Duk abin da Hassan bin Thabit yake yi babu. Shi yasa annabi ma ya yabe shi akan wannan. Muna magana akan kiɗa da waƙa. A yi kiɗa, a yi waƙa, a wuce gona da iri. So wannan akwai haɗari ƙwarai, ko na Hausa ko na Fulatanci ko na Larabci ko na Turanci ko wani yare, inda akwai wuce gona da iri da kaɗe-kaɗe a ciki, akwai haɗari ƙwarai da gaske a rayuwarmu, musamman da Ramadan. Mu kiyaye kunnuwanmu da kallace-kallace. Akwai wanda gaba ɗaya rayuwarsu ta ƙare akan kallace-kallace. In an yi magana wai suna rage nisan rana. Mutum ya zo ya zauna a gida kawai ya sa akwatin talabishin kurin ya ta kallo. Kallo kuma na barna nake nufi, ba kallo kamar irin wannan kallon wa'azi, kallon faɗakarwa, ba wannan ba laifi dan mutum ya yi, tunda shi ma na cikin muqawwimatul iman, abinda zai ƙarfafa maka imaninka. Amma ina magana kallon fima-fimai, kallon kaɗe-kaɗe, kallon wake-wake, kallon tsiraici. Wal yazu billah, akwai waɗanda suke kallon abun ne ke mugun abu mara daɗin gani, amma wallahi da Ramadan suke gani. Kaga mutum bai tashi ya ƙiyamun laili ba, bai yi sallar tarawihi ba, amma yana kallace-kallace. Duk wannan ana jan kunne yan uwa mu nisance shi, mu kiyaye. Hadisi ya tabbata daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya kawo shi a cikin musannaf ɗinsa. Jabir yake cewa idan sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka. Ya kai bawan Allah, Jabir dan Abdullahi yana faɗa cewa idan dai kana azumi, falyasum sam'uka wa basaruka, jinka yayi azumi kuma ganinka ma yayi azumi, wa lisanuka, harshenka ma yayi azumi, anil kadhibi, ka nisanci ƙarya, wal maharimi, ka nisanci abubuwa na aikata haram. Wada anka adal jar, Jabir ya ce ka nisanci cutar da maƙocinka. Wal yakun alayka waqarun wa sakina, ya zama kana da nutsuwa, a ga alamar nutsuwa a tattare da kai. Wala yakun yawmu sawmika yawmu fitrika sawa. Jabir ya ce kai kada ka mayar da ranar azuminka da ranar da kake shan ruwa iri ɗaya ne. Ya salam, ka bambanta azumi jama'a. Abinda ake nufi da azumi al-imsak lughatan, kamewa. Amma a shari'a ana nufin kamewa daga abin sha da abinci da kuma shahawa. Duk mutum ya kame musu waɗannan gabaki ɗaya tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, sannan kuma da kamewa daga dukkan abubuwa na haram. Kun ga ma'ana tana da faɗi. Dama as-sawm al-imsak, Kamewa daga ƙarya shi ma azumi ne, kamewa daga zalunci shi ma azumi ne, kamewa daga ha'inci shi ma azumi ne, kamewa daga cin haram shi ma azumi ne, kamewa daga kallon mata shi ma azumi ne, kamewa daga mu'amala da mata ɗin. Ko matarka ce da azumi lalle ka nisance ta, matarka ta halal, ballantana matar da ba taka ba, ballantana ɗalibarka, ballantana ɗalibanka, ballantana abokanan kasuwancinka, ballantana maƙotanka, ballantana kaza kaza kaza, abubuwa ga suna masu tarin yawa, da duk wani abu na haram da kuma mu'amala da haram ɗin. Duk wannan yana cikin wato ma'anar saum al'am, ma'anar azumi a dunkule mai faɗi. Yana da kyau uwa mu kula da wannan janibi, yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan magana ta Jabir magana ce mai kyau kuma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan wannan, abu na biyu cikin ladabi na azumi da ya kamata mu kula da shi, wajibi ne mutum musulmi fa ya kula da hukunce-hukuncen azumi. Kuma jama'a, addinin musulunci addini ne da ya gino akan ilimi. Ilimi ne musulunci, babu jahilci a ciki. Musulunci ya yaƙi jahilci kuma ya faɗa jahilci. Kada mutum ya zo yana yin azumi a matsayin al'ada. Ka je makaranta, ka tambayi malamai. Duk abin da mutum zai a wannan rayuwa ta duniya yakan je ya tambayi masana ko. To bai kamata mutum ya zo ya yi azumi ba tare da ya nemi ilimin ya ake azumin ba. Bar maganar cewa na tashi iyaye da kakanni ana yi, a'a. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ku tambayi ma abuta ilimi, haka Allah ya ce. Ku tambayi ma abuta ilimi. Kada mutum ya zo ya yi sahur a jahilci. Ka tambaya ya ake yi, ƙarfe nawa manzon Allah yake sahur, ƙarfe nawa manzon Allah yake shan ruwa, ko wani lokaci annabi yake sahur, ya yake shan ruwa, da me yake sahur, da me yake shan ruwa, ya yake sallar dare, ya yake nafila, ya yake tarawih, ya yake tahajjud, wani mu'amala yake a Ramadan sallallahu alaihi wasallam. Wannan ilimi ne, sai an je makaranta an bincika. Amma mutum ya zauna kawai saboda al'ada ya saba yana azumi, kawai ya ɗauka an ce an ga wata ya ɗauka, an ce an gani ya sauke, ba tare da ya bincike na ilimi ya tabbatar da ya ake yi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A kiyaye wannan dan kada mutum ya fada cikin abin da zai lalata masa azuminsa ba tare da ya farga ba. Kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin ilimi. Shi yasa kake ganin a masallatai masha Allah da yawa da Ramadan ana ta karantar da mutane. Akwai masu karantar da mutane a tafsiri da safe, akwai waɗanda sani suna yi da safe bayan asubahi, akwai waɗanda suke bayan ƙarfe 8, akwai wanda ake na matan aure da 'yan mata da safe, akwai wanda ake bayan azahar, akwai wanda suke bayan la'asar. Kai, abun mamaki wallahi cikin wannan al'umma masha Allah akwai masu yin tafsiri da azumi bayan sallar magariba. Idan aka sha ruwa aka ci abinci daidai gwargwado, sai a zo a ɗan taɓa ko na minti 30 ko na 40, a gama kuma a kama tarawihi a yi ta yi kuma masha Allah tabarakallah. Wannan yana nuna masha Allah yadda al'ummar ta karɓi alheri. Ka yi ƙoƙari ko baka je na bayan asuba ba, je ka na bayan azahar. In baka je na wannan ba, je ka na bayan la'asar. In baka je wannan, je ka na da daddare bayan magariba ko bayan isha'i, dan ka samu ilimi. A nan ne za ka samu wayewa, ka samu fahimtar addini. Kada ka zo kana aikata abu a cikin jahilci. Daga cikin abubuwan da shari'a ta nuna mana mu kula da shi a cikin azumi, akwai abubuwa da suke lalata azumi. Akwai abubuwa da suke lalata azumi. Babban abin da yake karya azumi kai tsaye ga baki ɗaya ba tare da dogon zance ba shine jima'i, kusantan mace. Allah Allah, mutane a nisanci kusantan mace. Wannan kusantan mace ko matarka ce ta aure, haramun ne kai alaka da ita da Ramadana da rana. Ballantana matar da ba taka ba, wannan kamar shaddu tahriman, ga haramcin wata ɗin, ga haramcin rashin halaccinta a gare ka. So amma abin da yake damuwa da yawa, ana tambayan malamai, akwai mazajen da ku ji tsoron Allah, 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 ku kiyaye mutuncin matanku da kiyayewa darajar addininku da kimarku. Akwai waɗanda suke lalata azumin matansu da Ramadan. An sha kawo mana fatawa, mace ta bugo waya tana kuka ta ce ya zati da mai gidanta yana ɓata mata azumi da Ramadan. Haga wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Akwai wanda saboda shaidancin sa sai ya je kasuwa ya abin da zai kawai ya dawo da rana ya zo ya alaka ta da wata Ramadan. Aure ya mutu da yawa akan wannan. Musulmi ya zo yana zakkewa matarsa da watan Ramadan, la ya khafu Allah, Baya jin tsoron Allah. So Allah Allah, ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Yaya mutum zai zo ya kusance matarsa da yana azumi? Yaya wannan wani irin, yaya hankali zai ɗauki wannan? So duk wanda ya kusanci iyalinsa yana azumi, yana cikin ahkamu som. Lalle lalle duk wanda ya kusanci matarsa yana yin azumi, to azuminsa ya karye, kuma alaihi kafara, sai ya yi azumin 61. Wanda ya wannan da gangan dole ne sai ya yi azumi 61. So wanda ya ci ya shafa, shi kuma azuminsa ya karye, zai rama guda. Malamai sun saɓani yayi da gangan, shin zai rama 61 ko kuma zai rama guda? Wasu sun ce ai kafara dai ta tabbata ne akan jima'i da mace. In jima'i ne da mace akwai kafara, idan kuma azumi ya karya to wannan azumi guda ɗaya ne yake kansa. Wallahu ta'ala alam. Mu kiyaye dukkan muharramat. Yaya za mu kiyaye abin da suke na haram ne azumi? Sai mun je makaranta. Shine abin da muke so mu bayani kenan. Daga cikin abin da aka sharɗanta mana ko aka kula sa mana mu kula da shi yana da muhimmanci, akwai zakatul fitr. Zakkan nan da ake fitarwa, zakar fidda kono ake cewa, idan an yi azumi an gama ana fidda ita. Manzon Allah ya farlanta ta, ana ba da sa'i guda. Sa'i shine wannan tafin hannu na mutum matsakaici. Masara ne, dawa ne, gero ne, shinkafa ne, ka ɗebi wannan ɗaya ka zuba, ka ɗiba biyu ka zuba, ka ɗiba uku ka zuba, ka ɗiba huɗu ka zuba. Mutum matsakaicin mutum tafin hannunsa guda huɗu shine zai baka sa'i ɗaya. To kowane mutum a gidanka sai ka cire masa wannan sadaqatul fitr ɗin, ko yana azumi ko baya azumi, kamar yadda hadisi sahihi ya tabbata akan wannan. Kuma ana bayar da wannan zakka ne na abincin da mutane suke ci. Misali idan mutane suna cin shinkafa ne, a fitar da shinkafa a bayar. Kada mutane a gari yawanci abin da suke ci shinkafa ne, wani ya je ɗauko gero ko dawa ya ɗauka ya bayar, abin da ba sa ci. Ko mutane suna cin gero ne da dawa, wani ya je ɗauko alkama ya ɗauka ya bayar. A'a, abincin da mutane suke ci. Sannan da yawa malamai sun ce ba a ce a ba da kuɗi ba, za ka bayar da abincin ne, ba wai ka ɗauki kuɗi ka bayar ba. Allahumma illa akwai wasu malaman da suke ba da fatawar kamar irin ƙasashen da ba ma wadda la'alla ba musulmi ba ne ba, sai ka rasa wa za ka ɗauka ka bawa. To suna ganin cewa za ka iya turo kuɗi ko a ƙasar ka a je a yi maka ko wani makamancin wannan. So anan za mu dakata saboda yanayi na lokaci, sai kuma zama na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya rangwanta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.